A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta Madinawa TV, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri wanda muke fassara littafin Izziya, wanda a satin da ya gabata mun koro bayani ne game da farillan alwala, wanda lokaci bai bamu dama mun kai ƙarshe ba. Yau kuma mun dawo za mu ɗora cikin yardar Allah. Malam ya ci gaba da cewa, Arrabi'atu, ta huɗu daga cikin farillan alwala, masuhu jami'in ra'asi, shine shafar dukkan kai, a shafi kai gaba ɗaya. Wa awwaluhu, farkonsa, farkon inda ake fara shafa a kai, min mabda'il wajihi, daga mafarar fuska. Mafarar fuska kamar yadda muka yi bayani a baya shine daga inda gashi ya fara fitowa a fuska, a ka, shine daga nan fuska take farawa. To shi ma shafar kai daga nan za a fara. Wa akhiruhu muntahal jumjumati, ƙarshensa shine ƙarshen ƙeya. In aka fara daga farkon kai zuwa ƙarshen ƙeya shine farilla. Wa man tawadda'a, wanda yayi alwala, thumma qallama azafirahu, sannan ya yanke farcensa, aw halaqa ra'sahu, ko kuma ya aske kansa, fa innahu la yu'idu ghasla mawdi'i taqlimi, to shi ba sai ya sake wanke bigiran da ya yanke farcen ba, wala mashar ra'asi, ba kuma sai ya sake shafar kai ba. Waqtulifa, sai dai an yi saɓani, iza halaqa lihiyatahu, idan ya aske gemunsa, ba'dal wudu'i, bayan yayi alwala, faƙila, aka ce yu'idu gasla mawdi'iha, zai sake wanke bigiran ta, wato bigiran gemun da ya aske sai ya ƙara wanke shi bayan yayi alwala kenan idan ya aske gashin. Wakila kuma aka ce la yu'idu, ba zai sake ba. Alkhamisatu, ta biyar, gaslur rijlaini, wanke ƙafafuwa guda biyu, ma'al ka'abaini, izuwa idan sawu. Wahuma, su ne al'azmani, ƙasusuwan nan guda biyu, annati'ani, waɗanda suka ɓullo, fi ɗarafai saƙaini, a gefen ƙafafu. Wanu diba, an ladabtar cewa tahlilu asabi'ihima, tsatsefe 'yan yatsun ƙafa, tsatsefe 'yan yatsun ƙafa mustahabbi ne, su ba farilla ba ne, saɓanin 'yan yatsun hannu da tsatsefe su wajibi ne a cikin alwala. As-sadisatu, ta shida, addalku, shine cuccuɗawa. Wa huwa imrarul yadi alal udwi, shine tafiyar da hannu akan gaba, ma'al ma'i, tare da ruwa, wato a zuba ruwa sannan kuma a cuccuɗa da hannu, shine cuccuɗawa. Shi ma wannan farilla ne a cikin farillan alwala. Wala yushtaratu muqaranatahu lis-sabbi, amma ba a sharɗanta a haɗa zuba ruwan da cuccuɗawa ba. As-sabi'atu, ta bakwai, almuwalatu, shine bibiya. Wa huwa an yaf'ala alwudu'a kullahu fi fawrin wahidin, shine ya aikata dukan alwalar a cikin tafiya guda ɗaya, min gairi tafriqin, ba tare da rarrabawa ba, mutafahishin, wadda take mai tsawo, ma'a dhikri, tare da yana sane, wal qudrati, kuma yana da iko. Abinda ake nufi a nan shine ba a yarda mutum yana cikin alwala ya katse ya yi wani abun ba, matuƙar ba misali kamar idan ruwa ne ya ƙare masa, kuma ba yana da ikon, yana sane cewa ruwan ba zai ishe shi ba, ya fara alwalar da shi. A'a, wani abu ne ya faru, ruwan ya zamana ba zai ishe shi ba, to an ba da dama ya iya zuwa ya ɗebo ruwan ya ƙarasa, amma matuƙar lokaci bai yi tsayi ba.
Wasu malaman suka ce ma idan gaɓar da ya wanke ta ƙarshe bata bushe ba, amma in ta bushe suka ce to alwalar tasa ta ɓaci, sai dai ya sake wata. Wa sunanuhu, sunnoninta ita alwala, thamaniyatun, takwas ne. Al'ula, ta farko, gaslul yadaini, wanke hannaye, qabla idkhalihima fil ina'i, kafin a shigar da su cikin ƙwarya. Wato wanke hannayen da ake nufi wanke hannu izuwa ku'i, izuwa wuyan hannu. Wancan da muka ce wanke hannu izuwa gwiwar hannu shi farilla ne, amma wanke hannu na farko da ake fara yi a cikin alwala wannan sunna ne. Shine qabla idkhalihima fil ina'i, kafin ya shigar da su cikin ƙwarya. Domin a wancan lokacin ana amfani ne da ƙwarya ko kuma a muce abu buɗaɗɗe wanda ba buta ba. To tunda hannu za a saka a ciki, sai aka ce sunna ne a fara wanke hannun, saboda idan hannunka ko akwai datti ko wani abu, maimakon ka tsumbula shi a cikin ruwan haka, sai aka koya mana tsafta cewa mu fara wanke hannun kafin mu saka shi a cikin ƙwaryar alwala. Wa yanwi bi gaslihima at-ta'abbuda, yayin wanke hannun zai yi niyyar cewa yayi niyyar yin ibada ne. Wa yaghsilu kulla wahidatin ala hiddatihima thalasan, kowane hannu daga cikin wa'innan hannayen guda biyu zai wanke su ne a bisa iyakarsu da ake wankewa guda uku. Kowanne zai wanke shi sau uku, wancan ma ya wanke shi sau uku. Athaniyatu, ta biyu, almadmadatu, shine kuskurar baki. Wa hiya idkhalul ma'i fil fami, shine sanya ruwa a cikin baki, thumma yukhadkhibuhu, sannan ya kurkura shi, waya mujjuhu, sannan kuma ya fesar da shi, ya zuba ya kurkura sannan ya fesar, shine sunna. Ma'ana yanda ake kuskurar baki a sunna shine a zuba ruwa a kurkure sannan a fesar. Saɓanin yanda ake yanzu, a ɗibi ruwan a zuba a baki sannan kuma a saka ɗan yatsa, wannan ba shine sunna ba. Yanda sunnar ta koyar shine a zuba ruwa a kuskure sannan a fesar. Athalisatu, na uku, al-istinshaqu, shine shaƙa ruwa. Wa huwa jazbul ma'i bi nafsihi, shine a zuƙi ruwa da numfashi, lidakhili anfihi, zuwa cikin hancinsa. Mutum ya zuba ruwan a hannunsa sannan ya zuƙe shi da numfashinsa ya shiga cikin hancinsa. Arrabi'atu, ta huɗu, al-istintharu, facewa. Wa huwa daf'ul ma'i, shine turo ruwa, minal anfi, daga hanci, bi nafsihi, da numfashinsa, ma'a ja'alis sabbabati wal ibhami, tare da sanya ɗan yatsansa manuniya da kuma babban ɗan yatsa, min yadihil yusra, na hannunsa na hagu, alal anfi, akan hanci. Ya sanya babban ɗan yatsansa da na kusa da shi akan hancinsa, amma hannun na hagu. Wa yubaligu, kuma ya kai matuƙa, ghairu sa'imi, amma banda mai azumi. Abin nufi a nan shine ya kai matuƙa wajen shaƙar ruwan da facewa, domin ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa asbigil wudu'a, ka cika alwala, wa balig fil istinshaqi, kuma ka kai matuƙa gurin shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai dai idan ka kasance kana azumi. To sai malam ya ce mutum ya kai matuƙa gurin shaƙar hancin sai dai idan ya kasance yana azumi. Insha Allahu a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafi, sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin jagorori da hukumomin wannan tasha, ni Sadiya Ismail Abdallah nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.